Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan ilahirin tarihin wannan babbar jaruma, wato Nafisa Abdullahi. Dangane da wahalhalun da ake cewa ta sha da kuma waɗansu wanda suke cewa bata sha wahalhalu ba, kawai tana fitowa a masana'antar shirya fina-finai aka santa a cikin lokaci ɗaya ba tare da ta sha wata azaba ko kuma wasu abubuwa makamanta haka ba. Nafisa Abdullahi tabbas ta sha wahalhalu ta ɓangararka daban-daban. A yanzu za mu gaya muku wahalhalun da ta sha da kuma nasarorin da ta sha, inda ta jure azabu kala-kala, yunwa, ƙishirwa da dai sauransu. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren abubuwan da kuka daɗe kuna yawan kiran mu a waya domin su. A yanzu nesa ta riga ta zo kusa ga waɗanda suke yawan cewa suna so a buɗe musu sabon YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma a san su a faɗin duniya, su ma su zama celebrities kamar yadda ragowar mawaƙa suka zama celebrities. Ku sani cewa YouTube yana da matuƙar amfani a gare ku, domin ta YouTube ne kaɗai za a san ku a faɗin duniya kuma a dinga bibiyar ku har ma a neme ku. Sannan bugu da ƙari, ku sani cewa ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke harkar comedy ko fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai ko kuma waɗanda suke bidiyoyi domin ra'ayin kansu da kansu, ko kuma waɗanda suke harkar program ko project, ko kuma waɗanda suke bidiyo akan business ɗinsu. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku YouTube ɗin da hajojinku za su sanu kuma ayyukanku za su sanu a faɗin duniya, kuma ku zama celebrities a dinga neman ku a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana cewa suna so za su siyi YouTube ɗin da aka tara subscribers a cikin shi, ko kuma waɗanda suke cewa suna so su siyi YouTube ɗin da aka buɗe shi har ma aka fara biya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yawan yi mana magana cewa suna da YouTube amma YouTube ɗin nasu ya samu matsala, sun kasa gane kanshi, sun kasa gane gindin shi. Domin magance matsalar YouTube ɗinku, za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana da cewa suna so za a yi musu waƙa, wato waƙar soyayya ko kuma waƙar siyasa, ko wanda za a waƙe mishi wani babba ko kuma wata babba, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa ta sarauta, wanda za a waƙe mishi sarki ko sarauniya ko gimbiya ko kuma yarima, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa akan business ɗin shi, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa akan wani abu makamancin haka. Ku sani cewa ku kanku, domin magance matsalar ku, a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu, har waɗanda Allah ya hore musu baiwa ta ɓangarurrukan laƙanƙuna na magunguna na gargajiya har ma da na zamani. Sannan ina waɗanda Allah ya hore musu baiwa ta ɓangarurrukan ilimin addini, waɗanda suke ruƙiyya ko kuma waɗanda suke ba da laƙanƙunan magunguna na ɓangaren addini. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa yin talla a gurin ɗan kasuwa yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda wasu suke cewa talla shine jigon kasuwancinku, domin yin talla shine zai sa a ga ayyukanku kuma a ga kalolin kayayyakinku, kuma har a ɗauki nambar ku a kira ku ko kuma a zo inda kuke ko kuma ku je inda ake buƙata ku je. Ku sani cewa yin talla shi kaɗai ne zai sa a ga kalolin kayayyakin da kuke siyarwa har a tallata ku kuma har ya shiga ƙasashen ƙetare. Ba wai iya ƙasar da kuke ba ko kuma jihar da kuke ba ko kuma local government ɗin da kuke ko kuma garin da kuke ko kuma unguwar da kuke ba. Yin talla shi kaɗai ne zai baiwa kayayyakin ku damar da za su shiga ƙasashen ƙetare, ma'ana ƙasashen waje. Ku sani cewa har waɗanda Allah ya hore musu baiwa ta laƙunƙuna na magunguna da kuma ɓangaren addu'o'i, wato ɓangaren malamai kenan. Ku kanku za ku iya ɗaukan nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ku sani cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda suke gabanmu, sai dai bari mu ajiye su domin mu dawo ɓangaren tarihin wannan jaruma, wato Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi ta taka ɓangarurruka daban-daban, musamman ma inda ta sha wahalhalu a ɓangarurruka daban-daban, inda a yanzu kuma wahalhalun da ta sha suka dawo suka zame mata nasara kuma suka zame mata ginshiƙi na rayuwa, inda a yanzu maƙiyanta kuma suke matuƙar jin haushinta, inda suke ta maganganu a kanta, musamman ma maƙiyanta waɗanda suke ce mata Abubuwa daban-daban waɗanda maganganu ne marasa daɗi suke ta yi a kanta. Sai dai wani iko na Allah, maƙiyanta har ma masoyanta, babu wani wanda ya isa ya ce yau gashi ya faɗi abu mummuna wanda zai ɓata sunanta dangane da halayenta, kamar a ce tana da girman kai ko kuma wasu su ce tana da abubuwan da bai dace ba. Baka isa ka ji an ce wani abu ya faɗa ba. Sai dai ka san an ce kowanne mutum yana da maƙiya kuma kowanne mutum yana da masoya. Duk muninka, duk kyawunka, duk talaucinka, haka zalika duk arzikinka, sai ka samu maƙiya kuma sai ka samu masoya. Hakan ne yasa ita kanta Nafisa Abdullahi masoyanta za mu iya cewa kamar suka fi maƙiyanta. Sai dai Nafisa Abdullahi ta taka ɓangarorika daban-daban inda ta tsatsallake sikirinin a gurin mutane daban-daban. Nafisa Abdullahi baka isa ka ji an ce yau gashi an kama ta da wani suna yin abubuwan da bai dace ba, ko kuma baka isa ka ji an ce an kama ta da wata suna yin abubuwan da bai dace ba. Sannan bugu da ƙari, baka isa ka ji an ce yau gashi Nafisa Abdullahi tana cin mutuncin wani ba. Baka isa ka ji an ce tana cin mutuncin wata ba. Baka isa ka ji an ce yau gashi tana raina na sama da ita ba, kuma baka isa ka ji an ce tana raina na ƙasa da ita ba. Nafisa Abdullahi baka isa ka ji an ce tana raina yaro ba, kuma baka isa ka ji an ce tana raina babba ba. Baka isa ka ji an ce tana raina mace ba. Baka isa ka ji an ce tana raina namiji ba. Tana ganin kowa da gashi, wato a Hausa.